ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وصحابته وتابعيهم ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وفضلك يا رحمن يا رحيم. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu bibiyar wannan karatu namu da sauraronsa na sirar ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wato tarihin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake zuwa daga farfajiyar wannan masallaci na tsohuwar Jami'ar Bayero da yake Kano, Najeriya, daga littafin Arrahiqul Maktum na babban malami Safiyur Rahman Mubarak Kuri, Allah ya ji kansa da rahma. Yau da yardar Allah shine darasinmu na 88 a cikin jerin gwanan darussan da suka gabata. Kuma yau a cikin yardar Allah ita ce ranar farko, wato ranar 1 ga watan 1 na shekarar 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ƙirgar miladiya ta yi daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2025, haka ne ko? Da 2025. Kafin mu tafi hutun babbar sallah, mun tsaya mun gama yaƙin Banil Mustaliq, wato gazwatu Muraisi, da kuma waƙa sauran wanda kuma a darussan da suka bibiyo bayansa na wasu yaƙoƙi da suka gabata. A darasinmu da za mu yi ashe na 87 shine muka samu matsalar sola, ba mu yi shi ba, na ɗauka mun yi shi haka ne. So ya zama wannan shine na 87 da yardar Allah, wanda shine ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura da suka faru a rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan malaman tarihi na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da marubuta sirar Annabi za ka ga sun keɓance wa wannan ɓangare wanda za mu fara darasinsa a yau a matashiya ta musamman, wadda ake kira da Sulhul Hudaybiyya ko kuma Umratul Hudaybiyya. Ita ce za mu tashi a cikin yardar Allah. Umratul Hudaybiyya fi Zulqa'da sanata 60 min al-Hijra. Sababu Umratul Hudaybiyya: ولما تقدم التطور في الجزيرة العربية إلى حد كبير لصالح المسلمين، أخذت طلائع الفتح الأعظم ونجاح الدعوة الإسلامية تبدو شيئا فشيئا. ما لا يتي taken wannan batu shine umrar Hudaybiya, wato umra da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya niƙi gari ya niyyar ya tafi ya yi umra daga Madina zuwa Maka, ya je Maka ya yi umra a Ka'aba, sannan ya juyo ya dawo gida Madina. Wannan ta faru a farkon watan Zulqa'ada na shekara ta shida bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana an yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin musulmi da kafirai na kimanin shekara 5, shekara 6, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai je Maka ba bayan ya baro Maka.
To a shekara ta shida bayan hijira ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya da shi da sahabbai suka niƙi gari suka nufo Makka domin su zo su yi hijira. Suka tsaya a gurin da ake kira Hudaybiya, wato wata bishiya ce gundumemiya da take a karkace, ce shajara muhaudaba, ita ce ake cewa shajaratul Hudaybiya, ko kuma aka bata suna umra ta Hudaybiya. Malam ya ce sababul umra, dalilin da ya bayu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya domin ya yi wannan hijira, domin ya yi wannan umra, wani dalili ne? Malam ya ce yayin da ci gaba ya faru a wato ƙasar Larabawa, Aljazirar Arabiya, zuwa wani mataki mai girma, wanda ci gaban kuma musulmi su suka same shi, sai ya zamanto alamomi na samun babban cin nasara, samun babban cin nasara ga ɓangaren addinin Musulunci, alamunsa ya fara fitowa kaɗan-kaɗan. Haka kuma alamu na ci gaban wato yin nasara ta kiran musulmi da suke yada da'awa ta musulunci ga waɗanda ba musulmi ba, shi ma yana daɗa ci gaba. Wannan ya rinka fitowa a hankali a hankali. Haka ya faru tun da har sahabbai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi sun kai matsayin da za su ce za su zo su karo maka su yi bauta garin da aka fito da su daga ciki. Ai kaga alamu suna nuna cewa karansu ya kai tsaiko kuma sun kai ƙarfi. وبدأت التمهيدات لإقرار حق المسلمين في أداء عبادتهم في المسجد الحرام الذي كان قد صد عنه المشركون منذ 6 أعوام. Sannan sai waɗansu alamu na sharar fage da suke nuna cewa za a tabbatar wa da musulmi haƙƙinsu na cewa su ma su je garin Maka, su je masallacin Ka'aba, su gudanar da ibadojinsu a masallaci mai alfarma, wanda an hana su yin ibadar a ciki, kuma ma an sa sun bar garin gaba ɗaya kimanin shekaru 6 da suka gabata. Uriya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil manami annahu wa huwa fil Madinati annahu wasala huwa wa ashabuhu al masjid al haram wa akhadha mafatih al ka'ba wa tafu wa atamaru wa halaqa ba'dhum wa qassara ba'dhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama an nuna masa a mafarki cewa gashi a Madina ya tafi ya shiga Maka da shi da wasu daga cikin sahabbansa, sun shiga masallaci mai alfarma, ya karɓi mabuɗin ɗakin Ka'aba, ma'ana sun ci garin Maka da yaƙi kenan. Sannan kuma sun yi ɗawafi a Ka'aba, kuma wasu daga cikin sahabbai sun yi saisaye, wasu kuma sun yi aski, kamar yadda haka ne yake dama idan mutum ya je yin umara ko ya je yin aikin haji. Umara zai yi ɗawafi, zai yi sa'ayi, wato je ka dawo bakwai tsakanin Safa da Marwa, sai kuma ya zo ya saisaye ko kuma ya aski, shikenan wato ainihin ya gama umararsa bayan ya ɗauko harami daga miƙatin da yake shine miƙatinsa, shikenan ya gama umra. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga an nuna masa haka a cikin mafarki. Fa akhbara bizalika ashabahu fa farihu wa hasibu annahum dakhilu Makkata amahum zalika, wa akhbara ashabahu annahu mu'tamirun fatajahhazu lis-safari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa cewa ga mafarkin fa da yayi, Don haka sai sahabbai suka cika da farin ciki da murna, suka riya cewa ai kenan a wannan shekarar za su shiga Maka, za su ci Maka da yaƙi, za su buɗe Maka ta zamanto garin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ya gaya musu cewa lallai a wannan shekarar ba, amma dai da ya gaya musu ya yi wannan mafarki kuma gashi, saboda haka suka yi farin ciki, suka ce to ai ga alama kenan mai yiwa bana ɗin nan za mu ci Maka da yaƙi, za mu je Maka, za mu kama ta, za mu riƙe ta. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa cewa to shi fa a banan nan zai je ya yi umra. Don haka sai wasu daga cikin sahabbai suka shirya cewa su ma za su bi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama su je a yi umra da su. Istinfarul muslimina, sanar da musulmi shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tafiya domin yin umara da kuma kwadaitar da su haka. Wastanfarar arabu wa man haulahu min albawadi liyakhruju ma'ahu, fa abta kathirun min al-a'rabi wa ghasala thiyabahu wa rakiba naqatahu al-qaswa واستخلف على المدينة ابن أم مكتوم أو نميلة الليثي، وخرج منها يوم الاثنين غرة ذي القعدة سنة 6 من الهجرة، ومعه زوجته أم سلمة في 1400 أو 500 صحابي، ولم يخرج معه بسلاح إلا سلاح المسافر السيوف في القرب. النبي صلى الله عليه وسلم ya sanar da sahabbansa shirinsa na tafiya don yin umra da kuma sauran musulmi na gefen garin Madina, domin su ma waɗanda suke da niyya da dama su fito a tafi tare da su. To waɗansu daga cikin mutanen ƙauye suka yi sangaya na wato ainihin rashin saurin fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wanke tufafinsa, ya hau taguwarsa wata ake kira Kasuwa, sannan kuma ya sarauta, ko kuma in ce ya wakilta sahabi Abdullahi bin Ummi Maktum ko kuma Numailatul Laifi ya zamanto shine wakilin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina tunda Annabi zai yi tafiya. Ya fita domin tafiya wannan umra ranar Litinin, farkon watan Zulqa'ada na shekara ta 6 bayan hijira. Tare da shi akwai Ummul Mu'minina Nana Ummu Salama da sauran sahabbai da suka kai kimanin mutum 400,000 ko mutum 500,000. A wannan tafiya, don tafiya umra ce, ba su tafi sun ɗauko makamai na yaƙi ba, sai dai kawai ɗan makami da mai tafiya yakan riƙe saboda hanya, kamar wato takobi cikin gidanta. Almuslimuna yataharrakuna ila Makka. Musulmi sun kama hanya zuwa Makka domin yin umra. Wa taharraka fi ittijahi Makka, falamma kana bi Zul Hulaifa allada alhadaya wa ash'arahu wa ahrama bil umra liya'mana min an-nasi min harbihi, wa ba'atha bayna yadayhi aynan lahu min Khuza'a yukhbiruhu an Quraish. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taso ya fito daga garin Madina ya kama hanyar Makka. Yayin da ya isa gurin da ake kira Zulhulaifa, wato wajen da shi ne miƙati, gurin da mai niyyar umra ko mai niyyar aikin haji ba zai ƙetare shi ba in ya taho ta fuskar Madina, sai ya tsaya a nan gurin ya yi niyya, to sannan ne zai ya ɗauki niyyar wato ainihin yin aikin haji ko niyyar umra, wanda shine ake kira Zulhulaifa, kuma shine miƙati mafi nisa daga sauran miƙatoci da ake ɗaukan harami daga resu zuwa Maka, domin ba shi da nisa daga cikin garin Madina, bai fi 'Yan kilomita 3 ba ko wani mai kama da haka, wanda kaga za ka yi tafiya kimanin kilomita 400 da ƙari daga Madina zuwa Maka, shine mafi nisa. Yanzu ana kiransa gurin Abiyar Ali, kuma har ila dai ana yana nan da sunansa a Zulhulaifa. Mutanen da suka je aikin haji ko umra suka fara sauka a Madina, to nan suke zuwa su yi haramar aikin haji ko umra, sannan su ci gaba da tahowa zuwa Madina, zuwa Makka. A wannan guri Zulhulaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rataya wa dabbar da zai yanka ta hadaya rataye da ake yi, kuma aka sa mata alama da take nuna cewa wannan dabba an taho da ita domin aje maka ne, za a yi hadaya da ita, ta ibada ce. Don haka ko a hanya aka game da ita, ba za a farauce ta ba. Sannan wanda aka gan shi a wannan yanayi, an san cewa amintaccen baƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Tun kafin wato zuwan musulunci, gyauran ibadar aikin haji ta lokacin Annabi Ibrahim da sauran wadda ta cakudu da ayyukan jahiliyya tana nan ana yin ta, amma ta musulunci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita, ita kuma tana nan, ta ce wacce aka ci gaba da yin ta har izuwa yanzu wannan bauta. Wannan ratayen da aka yi wa su dabbar da aka yi domin hadaya da su, domin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi cikin wato ainihin kunzumin jama'a mutum 500,000 ko da 400, duk inda ya mazaya ya zo wucewa ƙauyuka da garuruwa, mutane za su amintu cewa ba yaƙarsu ya zo yi ba, tunda za a ga dabbobi an sa musu rataye da yake nuna cewa za a je da su haramin Maka ne don a yanka su saboda Allah. A wannan lokacin kuma ya samu ɗan rahoto, ya aika shi ya bi hanyar Maka, ya je Maka ya samu labarin halin da Ƙuraishawa suke ciki. Shin sun ji labarin ya taho, kuma me suke shiryawa in har sun ji labarin ya taho ɗin? Wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura shi a matsayin ɗan rahoto yana cikin ƙabilar Banu Khuza'a. Hatta iza kana qariban min Asfan atahu ainahu faqala: inni taraktu Ka'ab bin Lu'ayy qad jama'u laka al-ahabish wa jama'u laka jumu'an wa hum muqatiluka wa sadduka anil bait. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci wannan tafiya da shi da sahabbai har sai da suka je wani guri da ake kira Asfan. To shi wannan Asfan a lokacin ne ɗan rahotonsa ya dawo daga Maka, suka haɗu a shi da shi a nan ba nisa daga nan zuwa Maka, yake cewa ga labarin da ya tattaro wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ice a lokacin da ya shiga Maka, ya je ya baro Maka, ya bar ta tare da sanin cewa akwai wani Ka'abu bin Lu'ai ya tara wawaye na Habasha da sauran wawayen garin Maka domin su haɗu su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su hana shi shiga Makka ya yi umra. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin wastashara Nabiyu sallallahu alaihi wasallama ashabahu wa qala: atarawna namilu ila zarari haula'i alladhina a'anuhum fa nusibahum? Fa in qa'adu qa'adu mawturina mahzunin, wa in najaw yakun itqu qata'aha Allahu. Am turiduna anna umma hadha albayt faman saddana anhu qatalnahu? Faqala Abu Bakar: الله ورسوله أعلم، إنما جئنا مؤتمرين ولم نجيء لقتال أحد، ولكن من حال بيننا وبين البيت قاتلناه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فروحوا. فراحوا صلى الله عليه وسلم.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan labari na abin da Ka'ab bin Luwai ya shirya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shawarci sahabbai cewa to mu farwa ƙauyukan wayannan da suka tafi suka haɗu domin su zo su yaƙe mu, ko kuwa mu rabu da su mu tafi har izuwa mu fuskanci inda muka niyyar mu fuskanta, shine wannan ɗaki mai alfarma. Idan muka nufi wannan ɗaki mai alfarma, to wanda ya hana mu mu shiga ɗakin sai mu yaƙe shi, ko ya kuke gani? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙa wannan shawara daga sahabbai. Sai Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, to ya ma'aikin Allah, Allah da manzansa ne suka fi sanin abin da ya fi, amma ya ma'aikin Allah, mu mun zo masu umra ne, mun fito yin umra ne, ba mu zo domin mu yaƙi wani ba, amma duk wanda ya yi ƙoƙarin hana mu bautar Allah, mu je mu shiga ɗakin Allah mai alfarma mu yi ɗawafi, ya hana mu yin wannan, to sai mu yaƙi wannan. Wanda ya hana mu mu zo mu yi umaran nan, sai mu yaƙe shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to shikenan, ku mu ci gaba da tafiya. Sai sahabbai aka ci gaba da tafiya, aka fuskanci Makka. Muhawalata Quraishin saddal muslimina anil bait, ƙoƙarin da Quraishawa suka yi domin su hana musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, zuwa ga ɗakin Allah domin yin umra. Wa kanat Quraish lamma sami'at bi khurujin nabiy sallallahu alaihi wasallama aqadat majlisan istishariyan qarrarat fihi sadd al-muslimina anil baiti kaifa ma yumkin. Yayin da su Quraishawa suka ji labarin tahowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka kirawo taron gaggawa na majalisar dattijansu da ba da shawara, suka yanke hukunci cewa musulmi ba za su shigo wannan gari su yi umra ba. Iyakar yadda za su iya, za su hana musulmi su shiga Makka yin umra. Fa ba'da an a'rada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil ahabish, naqala ilaihi rajulun min Bani Ka'ab anna Quraishan nazilatan bi Zituwa wa anna mi'atay farisin fi qiyadati Khalid bin Walid murabitatin bi Qura'il Gamim fi at-tariq ar-ra'is alladhi yusil ila Makkah. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kauda kansa gabarin yaƙar waɗanda Luwai bin Ka'ab ya yi nufin wato ainihin ya tayar da hankali na sahabbai tare da su, ya kauce musu, sai wani ya zo wa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da labari, shi kuma yana cikin ƙabilar Banu Ka'ab, cewa Ƙuraishu sun zo sun zauna a wani guri da ake kira Zituwa bayan garin Maka. Sannan kuma Khalid bin Walid da shi da wato runduna ta mutum 200 sun je sun yi zaman wato ainihin ribaɗi, wato zaman kare gari, a gurin da ake kira Qura'ul Gamim, shi ma bayan garin Maka ne, wanda yana kan hanya wacce take ta taho daga Madina za ta shiga Madina, daga Madina za ta shiga Makka. A nan suka zo suka datsa hanya inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wuce. Wa qad hawala Khalid sadda al-muslimina faqama bi fursanihi idha'ahum yatara al-jayshani ورأى خالد المسلمين في صلاة الظهر يركعون ويسجدون، فقال: لقد كانوا على غرة، لو كنا حملنا عليهم لأصبنا منهم. ثم قرر أن يميل على المسلمين وهم في صلاة العصر ميلة واحدة، ولكن الله حكم صلاة الخوف ففاتت الفرصة خالد. To a wannan lokaci da Khalid ya zo ya tsare hanya, sahabbai sun kuma dinkaro wannan guri, sun yi tsaya, sun yi sansani, kowa ya ga kowa. Rundunar Khalid bin Walid mai mutum 200 ta gano rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai rundunar mutum 500,000 ko da 400 suna yin sallar azahar. Saboda haka sai Khalid ya ce, a shi kenan mun samu dama, a lokacin da suke yin sallar nan kawai sai mu je mu far musu suna cikin yin sallah ba tare da sun shirya ba. To amma a wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa musulmi gata, ya saukar musu da hukuncin yin sallar tsoro, yadda idan waɗansu rabi sun tashi suna yin sallah, to kuma waɗansu rabi za su tsaya a bayansu sun zama dakaru suna kare su da takubbansu. Idan na farko suka kai raka'a ɗaya suka idar, sai na biyu su kuma su tsaya su koma bayan na biyu su karɓa su yi raka'a ta biyu tare da wannan limami, sannan su tashi su ciko wayannan su kuma su ƙarasa, sai liman ya yi sallama gaba ɗaya sun samu, kowanne ya samu raka'a ɗaya tare da liman, sun cika raka'a ɗaya ɗaya tare da junansu. To sai wannan damar da Khalid bin Walid yake zaton zai amfani da ita ta zamanto ta kubce masa. Tabdilu tariq wa muhawalatu ijtinab al-liqa' ad-dami, dabarar kauce hanyar da Khalid bin Walid ya tsaya a kanta domin kada a haɗu a fafata tsakanin musulmi da kafirai. Wa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tariqan wa'aran bayna shi'ab wa salaka bihim zata al-yamin bayna zaharai al-hamsh wa fi tariq ala thaniyat al-marar mahbat al-hudaybiyya min asfali Makkah, وترك الطريق الرئيس الذي يفضي إلى الحرم مارا بالتنعيم تركه إلى اليسار. فلما رأى خالد قطرة الجيش الإسلامي قد خالفوا عن طريقه انطلق يركض نذيرا لقريش. النبي صلى الله عليه وسلم sai ya fito da wata dabara ya kaucewa hanyar da Khalid bin Walid ya tsaya, sai ya shiga ta wata hanya mai wahalar bi ta loko-loko tsakankanin duwatsu, ya kaucewa hanyar da ya kamata a bi, ya bi cikin dutse, ya gangara ta gefen gurin da yake a nan ne mashigar Maka ta ƙasa take, ta gurin ta daidai Hudaybiya, wanda yake ta ƙasan Maka, maimakon ta tudu ya gangaro daga Madina ya taho, sai ya bar wannan hanyar ta asali, yana nufin ya bi ɓangaren Tan'im, ma'ana sai da ya yi gaba ya wuce, kamar ya wuce harami, ya je gurin da ake kira Tan'im, gurin da ake kira, a wanda ya je Maka ya san Tan'im, inda ake cewa Masjid Aisha ɗin nan. To ya koma ta can ya ainihin ƙoƙarin biyowa, sai ya bar hanyar asali da ɓangaren hagu. To da Khalid bin Walid ya ga yanda ƙura ta turnike ta nuna yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya juya a guje, ya je yana gargaɗin Ƙuraishawa cewa ku shirya, babbar runduna ya taho da ita. Wasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta idza kana bisaniyatil marar barakat rahilatahu, faqala an-nasu: hal hal fa'alhat? Faqalu: khala'at al-qaswa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama: ما خلعت القصوى وما ذاك لها بخلق، ولكن حبسها حابس الفيل. ثم قال: والذي نفسي بيده لا يسألون خطأ يعزمونه فيها حرمات الله إلا أعطيتهم إياها. ثم زجرها فوثبت به فأدل حتى نزل بأقصى الحديبية على ثمد قليل الماء إنما يتبرره الناس تبررا. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ci gaba da tafiya, ya bi ta wato ainihin gefen ta ɓangaren da yake kwari ne, har ya isa da shi da mutanensa. Sai ita abar hawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taguwarsa, sai ta wato ainihin ta durƙusa, tana tashi ta durƙusa, sai ta wato ainihin tsaya a gurin da ta durƙusa. Sai sahabbai suke cewa yawwa, kasuwa ta tsaya ta durƙusa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a'a, ba tsayawa ta yi ta gaza ba, wannan ba halinta ne ba ta yi timbe a hanya, walakin abin da ya faru dai, wanda yake ya hana, abin da ya hana giwar mutanen da suka zo yaƙar Maka, Abrahata da fil ko su, shi ne wato ainihin ya hana ta wucewa shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ya hana giwar Abrahata, mutanen da suka zo rushe Ka'aba, su ci ainihin Ka'aba da yaƙi, shine wanda ya hana ita Kasuwa ƙoƙarin wucewa ita ma, amma ba halinta ne ba ta yi gardama ko ta yi timbe. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya wato ainihin zungure ta, nan da nan kuma ta tashi ta ci gaba da tafiya har sai da suka je daidai gurin da wannan shajara, bishiya ta Hudaybiya take. Suka wato ainihin wani ɗan kwari da ruwa a gefe, sai suka sauka. Ruwan kuma ba shi da yawa, mutane suna ɗan tsanarsa, suna tsana ake cewa, eh, haka, yawwa, ji nake na manta Hausa. Suna tsana, suna ɗebowa kaɗan da kaɗan, eh, kwarfata da tsana haka muke cewa. To haka ne, suna ɗebowa da kaɗan da kaɗan. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kishirwa ta wato ainihin dame su. Fashakau ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al'adasha, fantaza'a sahaman min kinanatihi, thumma amarahum an yaj'aluhu fihi, fa wallahi ma zala al-jayshu lahum birrayyi hatta sadaru. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka kawo masa wannan kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaro mashi daga cikin mazubin wato masunsa, sai ya ce aje a kafa a wannan kwarin da ruwan yake. Ana kafawa, ruwa ya ci gaba da bulbulowa. Sahabbai suka rinka ɗiban ruwa suna amfani da shi har sai da kowa ya ƙoshi, kuma ruwan bai ƙare ba, suka ci gaba da amfani da shi har lokacin da suka bar gurin. Budail ya tawassatu baina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa Quraish. ولما اطمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء بديل بن ورقاء الخزاعي في نفر من خزاعة، وكان الخزاعة أيبة نصح لرسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل تهامة. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a wannan wato ainihin kwari da bishiyar Hudaybiya take gurin, Annabi ya samu ya nutsu, sai wani mutum da ake kira Budail ɗan Warƙa, ɗan ƙabilar Khuza'a daga garuruwan da suke ƙarƙashin yankin Tihama, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin kamar wanda Zai tattauna, zai zamanto a tsakanin Annabi da Qurayshawa a tattauna a yi sulhu. Sai ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajensa ne ya ji me yake tafa da shi. To kuma ya zo daga ƙabilar Khuza'a, su kuma Khuza'a dama tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Maka da bayan haka sun kasance suna jin nasiharsa, suna jin maganarsa. Faƙala inni taraktu Ka'ab bin Lu'ay nazalu a adada miyahil Hudaybiyya ma'ahum al'ud matafil wa hum muqatiluka wa hum muqatiluka wa sadduka anil bait. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa inna lam naji'a liqitali ahadin walakinna ji'na mu'tamirin wa inna quraishan qad anhakathum al-harbu wa adarrat bihim fa in sha'u madadtuhum wa yakhillu bayni wa bayna an-nas wa in sha'u an yadkhulu فيما دخل فيه الناس فعلوا وإلا فقد جموا وإن أبوا إلا القتال فوالذي نفسي بيده لأقاتلنهم على أمري هذا حتى تنفرد سالفتي أو لينفذن الله أمره. To shi wannan Budail da ya zo sai yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na barka Abu ɗan Luwai ya tara jama'a a gefen wato ruwan Hudaybiya, suna tare da jama'a fal da raƙuma waɗanda suka zo domin su yaƙe ka, kuma ba za su barka ka shiga Maka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Budail, a'a, to ai mu ba mu zo domin mu yaƙi kowa ba, ba wanda muka zo don mu yi faɗa da shi, mu umara muka zo yi. Idan Ƙuraish, ita kuwa Ƙuraishawa, su kuwa Ƙuraishawa sun sani cewa sun sha kashinsu a fagen yaƙi, yaƙi ya tattaka su. Idan sun ga suna so su zo mu sulhu, zan yi sulhu tare da su, ba da matsala. Wa ya kulluni baini wa bainan nas, don haka mu yi sulhu da su, sauran mutane da suke haushi a gefe su rabu da ni da su, zan yi maganinsu. In kuma Ƙuraishawa sun ga cewa ba sulhu suke so su yi da ni ba, suna so su shiga abin da mutane suka shiga, to shikenan su je su shiga da sauran mutane, mu yaƙe su gaba ɗaya. Amma idan ba haka suka yi ba, sun hutar da kansu. Wa in abau, in kuma sun ƙi cewa sai dai a sha ta daga, to na rantse da wanda raina yake hannunsa, zan yaƙe su akan tabbatar da wannan al'amari har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da al'amarinsa, ko kuma ni ya zamanto na wato ainihin halaka a cikinsa. Ya gaya masa haka. Qala Budayl sa'uballighuhum ma taqul, to zan je in gaya wa Quraishawa abin da ka faɗa. Fanṭalaqa hatta ala Quraish, hatta ata Quraish anni qad ji'tukum min inda hadha ar-rajul. Yaje wajen Quraish ya ce, to na dawo muku daga wajen wannan mutumin. Wa sami'tuhu yaqulu qawlan, na ji maganar da ya faɗa. Fa in shi'tum aradtuhu alaikum, in kuna so to zan gaya muku abin da ya gaya muku. Fa qala sufaha'u, wawayen cikin Quraisha sai suka ce, la hajata lana an tuhaddisana anhu bi shay, ka je ba ma san ka gaya mana komai, mu ba ma san ka gaya mana komai daga wajensa, ka ban mu da shi, mu mun yi shirin da muka shirya. Wa qala dhawur ra'yi minhum hatima sami'tahu, masu hankali a cikin su sai suka ce, a'a, ba haka za a yi ba, gaya mana abin da ya gaya maka, faɗa mana. Qala sami'tuhu yaqulu kaza wa kaza. Fa ba'athat Quraish Makriz bin Hayy bin Hafs Falamma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: hadha rajulun gadir. Falamma jaa wa takallama qala lahu mithla ma qala li Budayl wa ashabuhu, faraja ila Quraish wa akhbarahu. Yayin da Budayl ya gaya musu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewa gashi gashi kaza kaza, to shikenan sai su Quraishawa suka ce to bari su aika wani daban daga cikinsu. Sai suka aika wani da ake kiransa Makaruz bin Hafs, suka ce ka je wajen shi Muhammadu ya gaya maka abin da ya zo da shi. Saboda haka sai ya tafi. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hango shi, ya gan shi, ice wannan mutumin azzalumin mutum ne. Annabi ya riga ya san shi dama, ai ɗan garinsu ne. Falamma ja, yayin da ya zo ya gaya, ya yi magana da zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya gaya masa kwatankwacin abin da ya gaya wa Budail al-Khuzai. Saboda haka sai shi Mukariz bin Hafs ya koma ya gaya wa Ƙuraishawa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, ya gaya masa. To wannan ya nuna cewa ƙimar sahabbai da darajarsu ta kai har sun zo garin Maka, waɗanda ake zuwa gurinsu a yaƙi da su, amma sun zo ana wato ainihin tattaunawa domin a samu ta inda za a samu sulhu. Rusul Quraish, wasu ƙarin ‘yan aiken da Ƙuraishawa suka rinka turawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin wato a tattauna da su a yi sulhu. ثم قال رجل من كنانة إلى أصحابه فقال: رأيت البدن قد قلدت وأشعرت وما أرى أن يصدوا، وجرى بينه وبين قريش كلام أحفظه. To sai wani mutum daga ƙabilar Kinana wanda ake kira Al-Khulais bin Alqama ya gaya wa Quraysh, ya ce kun ga ku rabu da ni, bari ni in je wajen shi in ji meye abin da ya zo da shi. Sai suka ce to je ka, ka zo mana da abin da zai gaya ma. Yayin da ya zo ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya hango shi ya gane shi, sai Annabi ya ce a wannan ai wane ne, ai Hulais ne, ai na san shi. Wannan suna girmama duk dabbar da aka zo da ita domin yanka ta a harami saboda bautar Allah, suna girmama bakin ɗakin Allah. Saboda haka ku kaɗo dabbobin da muka zo da su wanda an sa musu alamun hadaya. Sai sahabbai suka kaɗo su gefe suna yin talbiya. Shi kuma yayin da ya zo yana ganin haka sai ce a subhanallah, ai wayannan mutanen bai kamata a hana su su zo su kewaye ɗakin Allah ba. Sai ya koma kawai, ma bai ƙarasa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ya koma wajen Ƙuraishawa yake cewa na je na ga an taho da dabbobin da duk an sa musu alamu da ratayen cewa dabbobin hadaya ne na ɗakin Allah mai alfarma. Don haka ina ganin bai kamata a hana su zuwa ɗakin Allah ba domin su yi bauta. To maganganu suka tattauna tsakanin shi da Ƙuraishawa, suka yi abin da suka yi. Ina ga lokacin sallah ya ba su ƙara bai ƙara so ba. Qala Urwat bin Mas'ud al-Thaqafi: inna hadha qad arada alaykum khuttata rushdin. Lokaci ya ko? A muna da lokaci. Yake cewa wannan ya zo muku da plan wanda yake na shiriya mai kyau, don haka ku karɓa abin da ya ce muku. Wada'uni annahu Da'uni atihi. Faqalu atihi fa atahu. Sai wani Urwatu dan Mas'ud na Thaqafi yake cewa shi Hulaisin da ya zo muku da wannan, ni ina ganin ya kawo muku tsarin da yake mai kyau ne, saboda haka ina ganin Quraisha ku karɓi wannan tsari, kada a hana su, wanda a yi sulhu, kada a hana su. Yace amma dai ku banni ni ma in je gurin nasu. Shi sunansa Urwa dan Mas'ud na Thaqafi. Sai ya ce bari in je. Sai suka ce to je ka. Faja'ala yukallimuhu, fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama nahwan min qawlihi lubudai. Sai ya tafi wajen shi Urwata ɗin nan, sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya je ya same su, sai yake gaya masa ga abin da Quraisha suka shirya. Shi kuma Annabi yake cewa ai ga tsarinsa. Ya gaya masa kwatankwacin abin da ya gaya wa Budail tun na farko. Faƙala lahu Urwata inda zalik, sai Urwa ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Muhammad, ya ce kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aita law ista'salat qaumuka, hal samita bi ahadin min al-arab ijtaha ahlahu qablaka? Wa in takun al-ukhra fa wallahi inni la ara wujuhan wa ara awbashan min an-nasi khalqan khaliqan an yafirru wa yad'uka. Sai shi Urwat ɗin nan sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka taɓa ganin mutanen da suka yarda aka wato ainihin tafiyar da jama'arsu da iyayensu da kakanninsu, aka kawar da su gaba ɗaya? Shin ka taɓa jin wani daga cikin Larabawa wanda aka gama da gaba ɗayan iyalansa da danginsa kafin kai? To in baka taɓa jin wannan ba, na rantse maka da Allah, ni dai a nan gurin da nake ganin jama'a tare da kai, ba na ganin sai wa'yansu fuskoki. Ya yi mummunar magana, yake cewa kamar ya ce fuskoki ne kawai na wa'yansu mutane marasa amfani, marasa gaskiya, waɗanda suke in har ka shiga wani hali to za su gudu su bakka ne, za su barka, ba za su taimaka maka ba. Nan take sai Sayyidina Abubakar ya ce, amsis Badar Lata, a nahanu nafirru anhu? Sayyidina Abubakar shi ma ya mayar masa da mummunar maganar da ya gaya wa sahabban, da yake gaya wa manzon Allah cewa sallallahu alaihi wasallama, cewa mutanen da Annabi yake tare da su, in har aka wato ainihin shata daga tsakaninsa da Ƙuraishawa a nan gurin, guduwa za su yi su rabu da shi, ba mutanen kirki ba ne. Ya faɗa da bakinsa. Annabi Sayyidina Abubakar ya mayar masa da magana mummuna, ya gaya wa Lata da Uzza mummunar magana shi ma. Sai yake cewa, sai shi wato Urwat ɗin nan sai yake cewa, wannan wane ne ne? Sai suka ce Abubakar ne. Sai yake cewa, faƙala amma wallazi nafsi biyadihi laula yadun kanat indi lam ajizka biha la ajabtuka. Ice da ba dan kai ba ne wanda kayi min wani aikin mutunci wanda ni kuma ban saka maka da wannan mutuncin ba, inda ba dan kai ne ba da ka gaya min wannan maganar, to da ni ma sai na mayar maka da raddi. Ma'ana Sayyidina Abubakar ya yi masa wani mutunci tun a lokacin yana Maka, wanda shi kuma bai iya ya saka masa mutuncin ba. Don haka da Abubakar ya yi masa raddi, ya mayar masa da magana, shi ma ya masa kaca-kaca. Sai yake cewa, waye yake gaya min wayannan maganganu? Aka ce masa Abubakar ne. Sai yake cewa, kash, dan kai ne, inda wani ne da na mayar masa. To kai kayi min wani abun mutunci da ban saka maka ba, saboda haka ban isa in mayar maka da magana ba dan ka gaya min magana. Amma wallazi nafsi biyadi laula anta kana lam ajuzka la ajabtuka. Waja'ala yukallimu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, wa kullama kallamahu akhadha bi lihiyatihi, wal Mughira bin Shu'ba inda ra'si an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ma'ahu sayfu wa alaihi al-mighfar. Shi wannan Urwata din, lokacin da yake yin magana, ya tsaya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana.
In yayi masa magana, yana ƙoƙarin ya kama gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai sahabi da ake kira Mugira bin Shu'ba, shi yana tsaye a kansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da takobi, ya sa ainihin kwalkwali, ya sa rigar hular kwano, sai ya dungure hannun Urwa idan ya zo kama gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake gaya masa, suke yin magana da shi, sai yake kawar da hannunsa. Waƙala, sai ce, "Kawar da hannunka daga gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Fara'a Urwata ra'asahu wa qala: "Man za?" Sai she Urwatan ya daga kansa ce, "Kai waye kai kuma ne ne?" Qalu: Al-Mughira bin Shuba. Ce, "Ai wannan shine Mugira dan Shuba." Fa qala: "Ayyu gadar?" Yace, "Wannan wani irin rashin kirki ne?" Shi Mugira dan Shuba kaninsa ne, shi ya musulunta, shi kuma bai musulunta ba, yana can shi Urwa. Saboda haka yake cewa, "Kai ba guduwa kai ba da ka je kai wata mugunta, ka taho ka tafi wajen Muhammad ka musulunta, har yanzu kuma ka san ni ne nake ƙoƙarin biyan wannan abin da kake cikin hali." Wa kana al-Mughira sahaba qauman fil jahiliya fa qatalahum wa akhadha amwalahum, thumma jaa fa aslama, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: "Amma al-islamu fa aqbala, wa amma al-malu falasta minhu fi shay'in." Wa kana al-Mughira ibn akhi Urwa. Shi Mugira dan Shu'ba, wanda yake sahabi ne yanzu, a zamanin jahiliya wasu mutane sun zo, wato suka yi kasuwanci, aka tafi da su, ya tafi da su, sai ya ƙwace dukiyarsu, sannan kuma ya tafi a harkarsa. To da musulunci ya zo, sai ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta. Shine sai yake gaya wa Annabi cewa ga abin da ya faru. Sai Annabi yake cewa, "Ai musulunci yana shafe abin da yake kafinsa, da ka kar ka damu, dukiya wannan ta tafi, sannan kuma musulunci kana nan a cikin musulunci tare da kai." Wa kanal Mugira, shi Mugira ɗin nan kuma dan uwan, kamar yadda na faɗa, dan uwan shi wannan Urwa ce, Urwa ne. Thumma inna Urwa ja'ala yarmaqu ashaban Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa alaqatahum bihi, farja'a ila ashabi faqala: "Ay qawm, wallahi laqad wafattu ala al-muluki, ala Qaisar wa Kisra wan Najashi, wallahi ma ra'aytu malikan ya'zumuhu ashabuhu ma ya'zumu ashaba Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallama." Shi Urwa ɗin nan sai ya koma wajen Ƙuraishawa, sai yake cewa, ya yi wata shaida ga Annabi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake rubuta ta da ruwan zinare, ita ce yanzu zai faɗa. Yake cewa shi ya yi alaƙa da sarakuna daban-daban, ya san yanda talakawa da sarakunan Kaisar na Rum da na Farisa Kisra da Najashi na Habasha suke girmama jama'arsu, talakawansu suke girmama su. Amma ya ce, "Na rantse da Allah, ban ga wani sarki da jama'arsa suke girmama, suke kimanta shi ba kamar yadda sahabban manzon Allah, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama." Yace, "Na rantse muku da Allah, Annabi ba zai yi kaki ya tofar ba face wani daga cikin sahabbai ya yi ƙoƙari ya cafke wannan majinan, ya shafa a jikinsa, ya goggoga ta. Ba zai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai wato ɗebi ruwa ba, zai umarce su da wani abu ba face nan da nan cikin gaggawa sun yi ƙoƙari sun je sun aikata wannan umarnin da ya musu. Ba zai je ya yi alwala ba, ruwan da yake yin alwala da shi, face suna ta ƙoƙarin kokar wane ne, suna kokawar wane ne zai tare wannan ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin alwala da shi. Ba zai yi magana ba, ba wanda zai yi magana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Annabi yana magana, za su yi shiru kamar kansu a kansu kamar akwai tsuntsu, suna gudun kada ya tashi. Sannan kuma in su za su yi masa magana, Suna yi masa magana ne da wato ainihin sassautaccen harshe. Wa ma yahudduna ilaihi nazara ta'ziman lahu, ba sa kafa masa ido, suna iya kafa ido suna kallonsa saboda me? Saboda girmama shi da haiba, wato kwarjini da yake da shi. Wa qad arada alaikum khuttata rushdin faqbaluha. Haƙiƙa wannan ya kawo muku tsari na sulhu mai kyau wanda za ku bi shi, shi ya kamata ku bi. Yake gaya wa Yahudawa, ai yake gaya wa shi ma Qurayshawa ƙarshen maganarsa, shi kansa Urwatu ɗin. To a nan za mu tsaya sai a darasi na gaba insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الرضا والتقى والبر والعفاف والغنى. Allah, wannan shekara da muka shigo, Allah ka sa mana shekarar ta zamanto shekarar alkhairi da albarka ce, ta zamanto farin ciki da kwanciyar lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya ya ƙaru da ƙarin arziki. Allah kawar mana da damuwa a ciki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salam.